Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dare da Duhu, kashi na 21. Da daddare Hajiya Na'ima ta samu Mejo a ɗakinsa, suna cikin hira ta ce, "To kai fa ‘yarka magana ta ɗauko." "Wace maganar kenan?" "Ta zo ta same ni da wani batu, ta ce mini in sanar maka ita aure take so." "Abaran ce ta gaya miki haka?" "Ƙwarai kuwa, ta ce mini aure take so. Dan ta kama wanda take so ɗin har gidan nan ya zo jiya." "Dan me yasa kika bari wani ya zo mini gurin ‘yata ba da izini na ba?" Hajiya Na'ima ta ce, "Ban gane ba. Ta zo ta same ni da magana, kuma sai in ce mata a'a? Tambayar ki nake, dan me wani zai zo mini gida gurin ‘yata ba da izini na ba? Kuma ita Abaran zan same ta, karatu za ta yi ba aure ba. Wai me kake nufi ne da yarinyar nan? Idan ba a yi mata aure yanzu ba sai yaushe ne? Kai da ɗanka kun hana kowa ya zo gurinta da sunan yana son ta? Wai ni ko kai kake son yarinyar nan ne?" Mejo ya murmushi ya ce, "Ina son ‘yata mana, amma kin manta ni ne ubanta, ko har kin manta ‘yar da karuwa ta haifa mana ce?" Hajiya Na'ima ta kwantar da murya ganin yana nema ya maida maganar wani na daban. "Mejo, don Allah ka duba lamarin nan. Yarinyar nan tunda har ta riga ta furta tana son auren nan, ni ban ga dalilin da zai saka ka ce sai ta gama karatu ba, sannan za a yi mata aure. Yarinyar nan Allah ya yi mata kyau mai ɗaukar hankali. Baka tunanin abin da ka iya faruwa a jami'ar da ka tura ta? Shi kuwa aure garkuwa ne ga 'ya mace. Idan aka yi mata aure, za ta samu kariya daga sharrin mazan jami'a da lalacewa. In kin ga ɗaya lalace a makaranta, to dama can lalataccen ne. Amma ni 'yata ba lalatacciya ba ce, kuma ba gaza ne da ɗaukar ɗawainiyarta ba. Don haka ƙyale min 'yata. Yanzu kana ganin lamarin nan ba abin duba ba ne? Ita fa da bakinta ta ce mana auren take so. Na'ima, ba zan wa Abra aure yanzu ba. Na gama magana." Yana faɗin haka ya tashi ya bar mata ɗakin. Shiru tai tana tunanin meye mafita. Al'amarin na neman su kwaɓe mata fa. Ga Salman na neman bijiro mata da wata maganar. Ga mahaifinsa ya dage ba zai aurar da Abra yanzu ba. Dole ta yi wani abu a kai don kar abin da take gudu ya faru, wato Salman ya auri Abra. Abra tana kwance idanunta a limshe cikin damuwa da fargabar yadda abinta zai karɓi maganar Adnan, saboda Adnan ya takura mata akan maganar aure daga daren jiya zuwa safiyar yau. Ya sanar mata har ya faɗa a abinsa, ya ce next week za su zo tambayar aurenta. Ga rashin saka Salman a idanunta, tun jiya kafin ya tafi ball ba su ƙara haɗuwa ba. Ta ki kira wayarsa kuma baya ɗauka. Ga Mr. Annan sai ta sike mata na magiyar yana son duk rintsi ya kar ta rabu da shi, sun zai bayyana gare ta. "Abra, Abra, Abra!" Ta tsinkaye muryar mamiya cikin kanta. A hankali ta buɗe idonta tare da tashi zaune cikin sanyin jiki. Zama Na'ima ta a gefenta ta ce, "Ke, lafiya kike kuwa?" Numfashi ta sauke ta ce, "Lafiya ƙalau, mami." Taɓa baki mami ta ce, "Idan ma akan maganar aurenki ne, ki kwantar da hankalinki, tamkar an yi an gama. Abin da nake so da ke kawai, idan abin ku ya tambaye ki kina son auren ki, ce masa eh. Shine kawai solution." Gida mata kai Abar ta cikin kunya. Mamakin abin take, wai ita ce yau ake maganar za a yi mata aure. Abin da bata taɓa tunanin yin shi nan kusa ba. "Yauwa ‘yar albarka, fatan mu kawai Allah ya kai mu lokacin mu sha biki." Na'ima ta faɗa cikin murmushi tare da dafa kafaɗarta. Rufe fuskarta ta yi da hannunta tana murmushin ita ma. Yau kam ta gaskata maganar Salman da yake ce mata, mami tana son ta. For the first time in her life, ta goyi bayan abin da take so. Kuma har ta zauna ta nemi mata magana cikin kulawa da fara'a. Hakan ba ƙaramin farin ciki da jin daɗi ya haifar mata ba. Kwantar da kanta ta yi akan kafaɗar mami. Wata muguwar harara Na'ima ta gallawa kan Abra, a ranta tana jin tamkar ta shaƙe ta har lahira, amma a fili sai ta shiga shafa kanta. "Mami, yau Salman ya fito kuwa? Wai menene damuwarki ne akan haka? Tunda kika tashi sai tambaya ta Salman kike. Yaro ne shi ko jariri da za a saka masa ido irin haka?" "Mami, maybe fa ba shi da lafiya ne." Ta yi maganar kamar za ta yi kuka. "Lafiyar kenan, dan lafiya ita take sa a ji ka shiru. Da wani abu yana damun shi a aida tuni mun sani." Na'ima ta faɗi haka tare da zame kan Abar daga jikinta ta miƙe ta fice. Binta ta kallo Abar ta yi zuciyarta cike da mamakin mami, yanda mami take nuna over caring akan Salman da damuwar shi, amma yau ta ga kamar kowa jikinta da rashin fitowar tasa. Don ɗazuma da suka yi breakfast ta ce za ta kira Salman ganin bai fito ba, amma mami ta hana, ta ce ta ƙyale shi, cikinsa ne ya ba na wani ba. Tashi ta da sauri ta gyara hular kanta ta fice zuwa ɗakin Salman. Yana zaune akan bedside drawer, hannayensa duka a cikin sumar kansa yana yamutsawa. Abar ta yi knocking ƙofar ɗakinsa, ko ba a faɗa masa ba ya san ita ce. Kamar ya share ta kamar yadda ya yi mata ɗazun.
amma sai ya kasa. Numfashi sauke tare da miƙe ya je ya buɗe ƙofar. "Bloody, what happening to you?" Abra ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ajiyar zuciya sauke mai ƙarfi tare da lamshe idanunsa. Kaso mafi yawa na damuwa da ɓacin ran da yake ciki ya fara gushewa, sakamakon tozali da kyakkyawar fuskar Angel ɗinsa gami da shakar sassanyen daddaɗan ƙamshinta. Juya ya koma ya zauna a bakin gado ba tare da ya bata amsa ba. Ƙara tashi hankalin Abra ganin yanayinsa kamar yana cikin damuwa. Bin bayansa ta yi da sauri ta dafa kafaɗinsa, idanunta cike da ƙwalla, ta ce, "Faris, please talk to me. Me yasa jiya baka fito ba? Ko dinner baka yi ba? Yau ma baka yi breakfast ba." Ganin tana shirin fashewa da kuka ya kama hannunta ya zauna da ita a gefensa, idanunsa cikin nata ya ce, "Ke ce Angel, kin hana zuciya ta sukuni, jiya ko bacci ban yi ba." Ya yi maganar cikin tsantsar damuwa. "Inna lillahi, ni kuma Faris, me nai maka?" Shiru ya bai ce komai ba, sai hannunta da yake murza a hankali tare da sauƙi ƙananan ajiyar zuciya. Bai san ya yi missing ɗinta over ba sai da ya ganta yanzu a kusa da shi. Ba ƙaramin daure zuciyarsa ya ba. Na hana kansa ganin ta a jiya. A kwana cikin ɓacin rai da takaicinta ita da mami. "My Faris, ka faɗa min abin da na yi maka mana tun kafin ka faɗa min. Na yi maka alƙawarin ba zan koma ba. I'm sorry, please. Ka san ba na son na ganka irin wannan yanayin na damuwa ko?" "Abra, ashe zaki yin saurayi har ya zo gidan nan ba tare da na sani ba? Ashe akwai abin da zaki ɓoye mini a rayuwarki?" Ƙasa ta yi da kanta cikin rashin ganin kyautawarta. Amma ita ta yi hakan ne saboda gudun ɓacin ransa. Ashe ta yi gudun gara ne ta tadda zago, kuma ba ta yi tunanin zai sani ba. Yanzu ma ta san mami ce ta faɗa masa. "I'm sorry, Bloody," ta faɗa cikin raunin murya. "Kin san ba zan iya dogon fushi da ke ba ne, shi yasa kike mai abin da kike so, babu komai." "Haba Salman, don Allah kar ka ce haka. Kai ma ka san ba haka ba ne." "To yaya ne?" "Ba na son ɓacin ranka ne, kai ma ka sani." Kama haɓarta ya saka idanunsa a cikin nata da ke zubar da hawaye. Cikin raunin murya ya fara magana, "Angel, dama za ki iya tafiya ki bar ni? Dama akwai ranar da za ki bi wani? Alhalin gani? Please my baby, ki tausaya ɗan ƙaninki, kar ki bar ni please." Ya ƙarashe maganar da jan harafin ƙarshe cikin wata irin siga. Lamshe idonta ta yi ba tare da ta shirya hakan ba. Ko kaɗan bata ɗauki kalaman Salman da wata manufar ba. Ta ɗauke su a matsayin tsananin shaƙuwar da ke tsakaninsu ce, wanda ta saka bai son su rabun. Ba tare da ta buɗe idonta ba ta ce, "Ni ma bana son na nesa da kai my Faris. Amma ka san ai aure dole ne, wata rana dole na yi." "Na sani Angel, za ki yi aure, amma ba da wani ba." Ya katse ta da faɗin hakan cikin kaushin murya. Buɗe idonta ta yi tare da waro su waje ta ce, "To da wa zan yi?" "Da mijinki, wanda yake ƙaunar ki fiye da kowa a duniyar nan. Wanda ya shekaru yana ta kun ki a cikin zuciyarsa." Murmushi ta tare da cire hannayensa daga kan fuskarta ta ce, "To ai shi ne wanda ba shi ba ne." Ba ta fuska ta ce, "Ta yaya ka sani? Ni ma fa ina son shi." Wasu idon sai da sauri yana jin tamkar ta soka masa mashi a cikin zuciyarsa. Cikin wata iriyar murya ce, "Please Angel, kar ki ƙara faɗar haka a gabana." "Why?" "Kawai, shikenan, mu bar wannan zancen. Ka taso mu je ka ci abinci, jiya da ƙyar na iya bacci saboda rashin sanin halin da kake ciki." "I'm okay," ya faɗa a taƙaice. "Kana son ka ganni a cikin damuwa ne Faris? Baka san yadda nake ji ba idan na ganka haka. Please ka taso mu je ka ci abinci." Da ya maganar kamar za ta yi kuka. Ganin yadda ta nuna damuwarta a kansa sai ya ji wani sanyi a ransa. Cikin shagwaɓa ya ce, "Sai dai in zaki bani a baki." Da sauri ta ce, "To zan baka. Ni dai burina ka ci abincin." Bai ce komai ba sai hannunta da ya kama ya ɗora akan ƙirjinsa, saitin zuciyarsa. Yana binta da wani irin kallo mai kashe jiki ya ce, "Yadda zuciyata take buga saboda ke Angel?" Murmushi ta cikin wautar rashin sanin abin da yake nufi, ta yi sama da hannunta ta shafi kuncinsa ta ce, "Ka daina damuwa Bloody, ba abin da zai faru ni da kai." "Sure?" Gyaɗa masa kai tai tare da jan karan hancinsa da ɗan zafi. Ba ta fuska ya ce, "Kin takura wa hanci na Angel, ko dan kin ga yafi naki kyau ne?" "No, daɗin sha ne da shi kawai." Ta yi maganar tare da ɗan ƙara jan hancin nasa. Murmushi suka yi tare cikin tsananin shauƙin junansu da suke ji a cikin ransu. Daidai lokacin mami ta turo ƙofar ɗakin da ƙarfi. Cikin ɓacin rai take duban su ɗaya bayan ɗaya. Ɗayar da idanunta ta yi akan Abra cikin haɗa rai ta ce, "Me kike a nan? Wai ku ba za ku taɓa girma ba ne? Goɗe-goɗe da kikin wani taho ɗakin ƙaninki? Wani irin shashanci ne wannan?" Sun koyar da kai Abra ta yi tare da faɗin, "Ki haƙuri mami." "Dalla ne ta so ki wuce. Tun ɗazu Abi na neman ki. Na ji ɗakin ki ba nan. Na jira ko kina toilet amma shiru. Dama na san babu inda zaki sai nan." Jiki a saɓule ta miƙe ta fice cikin mamakin yadda mami ta koma mata sak ta da kamar ba ita ce ta gama yi mata magana cikin kulawa da ƙauna ba ɗazu. "Wato ko gaishe ni ban isa kai ba ko Salman?" "Zan gaishe ki mana mami. Na ga kina magana ne shi yasa. Ina kwana?" "Ban sani ba.
Ka riƙe gaisuwarka, bana so mara kunya kawai. Har kai girman da zaka dinga irin wani abubuwan ko? Yaushe na haife ka? Yaushe na gama goya ka a bayana ne ma? I'm sorry. Sorry for yourself. Ta ƙara shi zancen tare da jan tsaki, sannan ta juya ta fita. Bin bayanta da kallo Salman ya cikin ransa yana faɗin duk rintsi ba zai rabu da Abra ba. Ba gudu ba ja da baya a soyayyarta. A falo Mami ta tarar da Abra a zaune. "Mami, ina abin? Ban gan shi ba." "Ya fita zai amso sako. Tun ɗazu yana jiran ki har aka kira shi ya fita." Na'ima ta faɗa ba yabo ba fallasa. Gyaɗa kai kawai ta yi, zuciya ta cike da fargaba. Tsoron gamuwa da Abi take tunda Na'ima ta ce ta faɗa masa maganar Adnan. Addu'ar ta ɗaya, Allah ya sa ya amince. Fahimtar haka ya sa Na'ima ta fara kwantar mata da hankali tare da jaddada mata ta kafe akan ra'ayinta ko mai kamar zai ce mata. "Abra, burin kowace uwa ta gari ta ga ta aure da yarta. Shi yasa kina mini batun yaron na ji daɗi a raina, musamman da na fuskanci shi da gaske yake, ba kamar sauran samarin yanzu mayaudara ba. Don haka kar ki bari ya kubce miki, ki riƙe shi hannu biyu." "Insha Allah mami, na gode," Abra ta faɗa cikin gamsuwa. Dan malamin su na Islamiyya ya taɓa faɗa masa cewa duk uwa ta gari burinta da fatanta daga ta kai ‘yarta ɗakin mijinta. Wannan dalilin yasa yau ta fara kawar da tunanin da mami ba mahaifiyarta bace kamar yadda take tunani a baya. Ganin Salman bai fito ba, yasa ta miƙe ta shiga ɗakinta don ta kira shi a waya ta lallaɓa shi ya fito ya ci abinci. Tana ɗaukar wayar ta ta tattare da tare miss call na Adnan. Bin bayan kiran ta cikin sauri, tana shiga ya katse ya kira ta. "Amincin Allah ya tabbata ga kyakkyawar amaryata." Abin da ya faɗa kenan bayan ta ɗaga wayar. Murmushi ta tare da zama ta ce, "Tare da kai. Ina kika shiga? Mijinki yana kiran ki baki ɗauka ba." "Na kasa komai saboda rashin jin da daɗin muryarki mai mantar da ni inda nake." Dariya ta yi ba tare da tunanin komai ba ta ce, "Na je ɗakin Faris ne." Shiru ya na tusa kan sannan ya ce, "Faris, Faris dai, magana ɗaya sai kin ce Faris. Faris is my best friend. He is my everything at all. Ko?" Ya tambaya cikin gatse. Yau ta ba shi amsa iya gaskiyarta. "Ina son na maye gurbin Faris a cikin zuciyarki, ko ma na zama fiye da shi. Now tell me, me Abi ya ce game da magana ta? Na san yau Sunday yana gari. Mami ta faɗa masa. Ya amince?" "I don't know, amma duk yanda ake ciki zan sanar maka." "Allah ya sa mu ji alkhairi matata. Allah ya nuna mana ranar da zaki kasance a mallaki na. Ban san irin farin cikin da zan yi ba a ranar, Angel. Because I love you with all my heart." Murmushi ta cikin jin daɗin kalamansa, hira suka ci gaba da yi. Adnan na faɗa mata yadda yake tsananin ƙaunarta tare da son koya mata ƙaunar shi. Har sai da mami ta shigo ta kira ta tare da sanar mata Abin ya dawo. Cikin faɗuwar gaba ta miƙe ta bi bayan Na'ima zuwa fat ɗin Abi. Yana zaune akan kujera suka shiga. Na'ima ta zauna a gefen Abra kuma a saman kafet ɗin da ke shimfiɗa a falon. "Sannu da huta Abi," ta faɗa kanta a ƙasa. "Yawa daughter, mamanku ta zo mini da wata magana jiya wadda ban amince da ita ba. Ki faɗa shi yaron da kika kawo shi gidana ba tare da izini na ba ya nemi wata. Ki yanzu karatu zaki ba aure ba." Dam zuciyar Abra ta buga. Satar kallon Na'ima ta sayin ta yi mata alamar ta faɗi duk abubuwan da ta ce mata. "Dan Allah Abi, ka yi haƙuri ka amince, wallahi ina son shi." "Shut up! Ni zan dinga faɗar abin da za a yi kina cewa ba haka ba. Wato har kin yi girman da zaki fara jayayya da ni ko? To na faɗa na kuma faɗa. Ba zan yi miki aure yanzu ba, karatu zaki yi." Kamal ya katse ta da faɗin haka cikin tsawa. Kuka Abra da saka ta fara bawa Abi haƙuri, bai saurare ta ba ya ce ta tashi ta tafi. Kallon Kamal kawai Na'ima take yi cikin ƙunar zuciya, cike da takaici ta ce, "Gaskiya Mejo, abin da kai baka kyauta ba. Wai menene dalilin ka na ƙin san aurar da yarinya nan ne? Ni fa ban gane ba. Ko kwaɗa ta zami mu cinye ne. Haba, yarinya ta fi 20 years amma ka ce ba za ka aurar da ita ba? Wani karatu za ta yi? Karatun me? Ai aure baya hana karatu, haka ma karatu baya hana aure." Wani mugun kallo Kamal ya wurga mata, sannan ya miƙe ya bar falon. Jijjiga kai ta yi tare da miƙewa ta fice ita ma. Ɗakin Abar ta je ta tare da ita ta kifa kanta akan gado tana kuka. A hankali ta ɗago da ita ta rungume ta cikin sigar rarrashi ta ce, "Ki yi shiru haka, kar kanki ya ciwo, ki bar ni da Abi, na san ta inda zan bullo masa." Cikin kuka Abar ta ce, "Mami, na haƙura tunda Abi baya so, bana son in ga yana fushi da ni." Da sauri Na'ima ta ce, "A'a daughter, tunda kina son yaron, zan yi duk yanda zan yi da kin aure shi, kar ma ki ƙara tunanin za ku rabu. Ba kya son shi ne?" "Ina son shi." "To kuma abin da nake so da ke kawai guda ɗaya ne, ki daina mayar da hankali akan karatunki." Cikin mamaki Abar ta ce, "Ban gane ba mami." Zama ta a gefenta ta ce, "Yauwa, abin da nake so nake nufi ki daina karatu. Idan an baku assignment ki daina yi. Ba dai saboda karatun ya ce ba zai aurar da ke ba?" Gyaɗa mata kai Abar ta yi. "To idan ya ga an kafe result duk kin faɗi, dole ya aurar da ke ai.
Shiru Abra tai tana nazarin abin da Mami ta ce, anya ku za ta iya? Idan ta yi hakan fa tamkar ta watsa abin ta ƙasa ido ne. Wani ɓarin na zuciyarta kuma hango mata yake rabuwarsu da Adnan. Gaskiya ba za ta so su rabu ba, kawai za ta bi shawarar Mami. Cikin rashin wayo ta ce, za mu yi test gobe, kar ne karatun ta kenan Mami? Kar ki yi. Idan kin je class an yi muku attendance kar ki kuma yi. Ko assignment aka baku ki daina yi, kin ji yarinyar kirki? Shiru Abra dai tana tunani. Ganin kamar bata gamsu bai sa Na'ima ta gyara zama ta shiga kalailame ta da nuna mata illar rabota da Adnan, har ta samu ta amince da shawarar tata ta daina yin karatun. Cikin murmushin mugunta ta rungume ta a jikinta tare da saka mata albarka. Abar har cikin ranta ta yarda da abubuwan da Mami ta faɗa mata. Soyayyar Adnan da ta yi wa zuciyarta mugun kamu game da tsoron rabuwa da shi, su suka taimaka gurin ƙara asasa amincewa da hakan. Ta manta abinta mutum ne mai magana ɗaya game da kafiya akan abin da ya ce. Ko da bata mayar da hankali akan karatunta ba, idan bai so ba, ba zai aure da itan ba. Bayan magariba, Na'ima na zaune a falo suna waya da Ami tana sanar mata halin da ake ciki. Bayan ta gama Ami ta ce, wace irin magana ce wannan? Me babana yake nufi da aikata wannan ɗanyen aikin da yake ƙoƙarin yi? Idan ba aurar da yarinya ba, saka ta zami a gaba mu dinga kallon ta ne? Ai aure shine mutuncin kowace mace. Kowa na addu'a Allah ya kawo ‘yarsa miji na gari, shi kuma ya samu zai ce a'a, to ba zai yi ba. Zan zo har gidan in same shi, in nusar da shi illar abin da yake ƙoƙarin aikatawa. Bokan me? Da za a ce saboda ita za a jinkirta aure? Komai fa lokaci ne da shi. Banda abin babana ai wannan abin farin ciki ne, addu'a kawai ya kamata yi tare da bincike akan yaron da ahalinsa don tabbatar da nagartarsa. Cikin jin daɗi Na'ima ta ce abin da ne ta faɗa masa kenan Ammi, amma ya ƙi ji ya yi da ni. Kuma wallahi Ammi ba ki ga yaron ba natsatse ga hankali, daga gani ɗan gidan manyan mutane ne wanda suka san darajar kansu. Gashi ita ma Abran tana son shi sosai, dan ba ki ga yadda take kuka ba da Kamal ya ƙi amincewa. Salman da ya fito don zuwa kicin ya samar wa kansa abin da zai ci, jin yunwa na ƙoƙarin halaka shi, kalaman Mami suka doki dodon kunnensa. Cake tsaya cikin wani irin yanayi, a razane ce, what? Mami, Ammi kika sanarwa da wannan maganar? Hararar shi Na'ima ta ci gaba da sauraron Ammi da ke sanar mata gobe da safe za ta yi sammako ta zo ta samu Kamal kafin ya tafi gurin aiki, don ta bashi umarnin amincewa da batun neman auren Adnan da Abra. Dafa kai Salman ya yi cikin takaici. Mami ba ƙaramin gama da shi te ba da ta sanar da Ami maganar. Saboda yadda Ami ba ta zance ko da yaushe sai na Allah ya kawo Abra miji ta aure. Amma duk da haka ba zai haƙura ba, matuƙar yana numfashi ba zai bari wani ya auri Abra ba shi ba. Don haka zai fasa kwai kowa ma ya san abin da yake faruwa. Zai sanar da Abi cewa yana son Abra, zai aure ta a yau ba gobe ba. In so duk abin da zai faru sai da ya faru. A fusace Salman ya juya kai tsaye kuma part ɗin Abi ya nufa. Zuciyarsa babu daɗi don ji yake tamkar za ta faso ta tsakiyar ƙirjinsa ta fito saboda tsananin bugawa da take da ƙarfin gaske. Gane nufin Salman ya sanya Mami saurin miƙewa tare da shan gabansa. Fuskar ta san babu walwala a kausashe ta ce, well done. Wato kana nuna min ban isa da kai ba ko? Kada ka manta ni na ɗauki cikinka. Na yi dakonsa na tsawon wata 9. Na haife ka haihuwar da babu shiri. Kana na raine ka na shayar da kai nono na na tsayin shekaru 2. Amma yau ne nake faɗa maka magana kana yi min musu? Yarinyar da ba ni na haife ta ba, ta fi ka yin biyayya a gare ni ko Salman? Mami, ya kike so na yi da raina? Tunda na buɗe idanuna da yaya, na fara arba cikin rayuwarta, ita ce komai nawa, jin daɗi na, farin ciki na, kwanciyar hankali na. Gaba ɗaya Abra ce silar komai Mami, ko kuka nake za ta sanya ni dariya. Bata taɓa bari na cikin damuwa ba. She's love me and I love her too. We love each other, Mami. Zuciya ce ta kwashi Mami, bata tsaya jiran komai ba ta ɗauke Salman da wani wawan mari, wanda ya sanya ya saurin runtse idanunsa tare da dafa kuncinsa. Idanunsa ya ja zur sai ajiyar zuciya yake saukewa. Da hannun ta nuna shi tana mai girgiza kai ta ce, you are lying. If I'm alive, you will never marry Abra. Kai da ita sai dai hange daga nesa. Ba za ku taɓa zama abu guda ba. You want to reveal the secret and make your father divorce me. Kallonta kawai Salman yake yayin da yake jin kunci a zuciyarsa yana garuwa fiye da na baya. Mami, marina ba zai hana na janye daga kan ƙudurina ba. Me yasa kike son a dole ki gyara kuskuren da kin riga da kin aikata? Da a ce kin ajiye cewa Bara ba yarki bace a zuciyarki, ba ki gaya min ba, da yanzu ban furta kalmar so ba, da ban yadda son ta yi min illa ba. Balle har a je ga batun aure, da har zuwa yanzu zan ci gaba da ɗaukar son da nake mata na yan uwantaka. Amma it's too late to cry, Mami. Wallahi wallahi, I will never stop loving her and I want to marry her. Zan faɗa Abi everything da ke faruwa, zan faɗa masa yadda nake son Angel, wataƙila shi ya fahimce ni. Ni kuma faɗa masa daidai yake da na tsine maka albarka.
Wallahi ko da wasa ka faɗa mahaifinka cewa kana son abu da sai na tsine maka. Ka bi duniya in huta da masifa. Wannan wace iriyar jaraba ce? Tun da yarinyar nan ta shigo rayuwar mu komai ya lalace min. Sai kuma ta saka kuka tana faɗin, yanzu Salman, a duniya ko ban haife ka ba, na ce kada ka aikata abu, ba za ka iya yi min alfarmar hakan ba albarkacin riƙon da na maka? Balle kuma ni na san zafin haihuwarka. Akan mace za ka nuna fifiko akan mahaifiyarka? Idanun Salman cike da hawaye ce, shikenan, amma duk abin da ya same ni a rayuwa ma me ke ce sila. Ki sani rasa Angel daidai yake da rasa raina. Yana faɗin hakan ya juya da sauri tare da barin gidan baki ɗaya, domin da zarar ya ci gaba da zama komai zai iya faruwa. Da daddare Abi na zaune akan kujera sanye da kayan bacci, idanunsa makale akan system yana duba wani abu. Gefe guda kuma black tea ne wanda aka matsa masa lemon tsami a kai. Mami ce ta shigo cikin bedroom ɗin tana zabga ƙamshi cikin shirinta na kwanciya bacci. A hankali ta zauna gefensa tana faɗin, "Barka da dare, yallaɓai." "Yauwa," ya amsa ba yabo ba fallasa. Ganin yanayinsa ya sa ta ce, "You are still angry because I told you the truth?" "Sure," ya ba ta amsa nan ma a gajarce. Har yanzu kuma bai ɗaga kai ya kalle ta ba, sai ma tea ɗinsa da ya ɗauka yana sha a nutse. Cikin damuwa mami ta ce, "Na kasa fahimta, kaina ya ɗaure." Sai a lokacin ya buɗe baki cikin koyin kula ya ce, "Ba za ki gane ba dama, bani da tabbacin kuma za ki gane. Idan baka bari Abar ta yi aure ba, kai ne za ka aure ta?" Da shock Abi yake kallon Hajiya Na'ima jin abin da ta faɗa, sai kuma ya saki murmushi cikin nutsuwa ya furta, "Ina tunanin babu haramun a hakan, da ni da ke kin san ba 'yar ciki na bace, so anything can happen as you said. Kinga komai zai iya faruwa kan abin da kika ce." To masu sauraro, bara mu dakata a nan kafin mu dawo mu je mai zai wakana. To kaka kara kaka, ga dai kalaman Abi, ga kuma yanayin da ta kwaɓe tsakanin Salman da mahaifiyarsa. Wa zai yi nasara a cikin wannan lamari? Adnan ko Salman? To, mu je zuwa masu sauraro. A nan nake mai cewa bisalam, sai mun dawo. Na gode.